Bayan soma shimfiɗa tsarin sakarwa ƙananan hukumomi ragama ko kuma ba su kware-kwarer 'yancin cin gashin kai, bayanai na nunin har yanzu ana fuskantar kwam gaba kwam baya wajen tabbatar da wannan tsari, wanda ainihi aka bullo da shi da nufin kusantar da talaka da hukuma. Dalili kenan gwamnatin Nijar ta yanke shawarar kafa wani sashen kula da horar da magadan gari a fannin dubarun aiki, ta yadda za a kaucewa kurakuran da aka yi fama da su a baya. Malam Umaru Musa shine babban daraktan hukumar DGDCT.
Kuɗin ƙananan kuma da kuɗin gwamnati duka kuɗin jama'a ne. Kenan ya kamata a ce an yi dokoki masu wanda suke kula da su, yadda za a amso kuɗin, yadda za a kashe su, yadda za a aje su, in ya kai an yi rara sai an aje. Shine ake son munan ɓangaren mu mu taimaka ma ƙananan hukumomi su san mi ake ciki dangance da dokar neman kuɗin, kashe kuɗin, aje kuɗin, da wanda ma zai ajiye kuɗin da wanda zai kashe su. Don mu nauyi yara ta bisa mu yi musu horo, mu yi musu bayani, mu je mu gani da yadda suke ta yadda aikin su.
Magajin garin Urafan da ke yankin Maradi, Malam Nafi'u Habu, na cewa matakin gwamnatin tamkar faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Abu ne wanda zai ƙara ƙarhin doka ta yadda mutane za a kiyayewa, zai sa a yi aiki mai tsafta, zai sa a yi aiki babu shakku, zai sa a yi aiki kan doka kamar yadda ya kamata, kamar yadda ya dace. Ganin duka kankanan hukumomin da muke jagoranci an samu ci gaban da ake nema.
Shi ma magajin garin Tawa, bugo da ƙari shugaban ƙungiyar magadan gari ta ƙasa baki ɗaya, Abdurra'ufu Dodo, ya yaba da wannan mataki, ko da yake a cewarsa ƙarancin hanyoyin samar da kuɗaɗen shiga asusun ƙananan hukumomi ita ma wata matsala ce ta daban da ke buƙatar dubawa.
In an za a tsari a ƙirƙiro yadda kuɗi za su shiga lokacin na a tsada yadda za a kashe su. To ba su shigo ba ma kuma ba a kama mu ƙananan hukumomi da kyau na su samu su tattaro waɗannan kuɗin da ya kamata. Tsari wanga Allah ya tabbata shi tasiri. Kasan mun shiga cikin tsari na wani banka wanda FMI da sauransu da suka kawo mana dokoki vraiment da suka ƙara tauye ƙananan hukumomi. Yanzu haka lokaci duka muna Safa da Marwa babban birni Niamey na a samu a ba mu dama kuɗin da aka samu da cikin karkararmu a zambarin su cikin karkara. Amma idan komi aka ɗauka sai a ta yi a sashi cikin babban betal malin ƙasa, to da mi za a aiki?
A shekarar 2004 ne Nijar ta bullo da tsarin sakin ragama ga ƙananan hukumomi da nufin kusantar da talaka da ma'aikanta. Sai dai magadan gari da dama sun fuskanci fushin hukuma sakamakon rashin sanin makamar aiki ko zargin karkata akalar kuɗaɗen da'irorinsu.